Me ya kawo Mossad? Me ya kawo FBI? Me suka bincika, me suka samu? Kuma idan har akwai abin da suka samu, me yasa ba yi amfani da waɗannan an yanke masa hukunci ba? Kar ku mance fa, kaso 80 cikin 100 na duka mutanen da suke cikin kurkuku a Kuje da ma Najeriya baki ɗaya jira suke a musu shari'a. Har yanzu ba a riga ma an kai su gaban alkali an yanke musu hukunci ba. Kana ɗaure ba tare da an yanke hukunci ba akan cewa ka yi laifin nan ko baka yi laifin nan ba. Akwai waɗanda suka yi shekaru 6, sai bayan shekaru 6 sannan aka tabbatar cewa ba su da laifi kuma aka sako su. Shekaru 6n su suna ina? Sun tafi a banza, kuma ba abin da aka ba su, ba abin da aka ba su, ba wata sakaya da aka yi musu na wannan tauye musu haki da aka yi, da lokaci da aka bata musu, da iyalansu da aka musgunawa, wasu aure ya rabu. Turanci ana cewa "Justice delayed is justice denied." Kuma addinin Musulunci bai yarda da zalunci ba a ko ina ne. Bai yi kisa ba, bai yi ta'addanci ba, amma yanzu shekaru 10 sha wani abu yana rufe, 'ya'yansa har guda biyu duk sun rasu. Saboda haka mu 'yan gaskiya yau za mu fito mu faɗa, a rubuta #JusticeForHaruna Abbas.